An haifi sabon jagoran ƙasar Iran Mojtaba Khamenei a ranar 8 ga watan Satumba shekarar 1969 a birnin Mashhad, inda ya kasance ɗa na biyu ga tsohon jagoran Iran Ali Khamenei. An dai taso a gida mai cike da ilimin addinin Musulunci da siyasa. Bayan kammala karatunsa a matakin farko, ya shiga makarantar koyon ilimin addinin Shi'a a birnin Qom, inda ya karanci fiƙihu da sauran fannoni na addini. A lokacin yaƙin Iran, Mojtaba ya shiga cikin ayyukan tallafawa rundunar kare juyin juya halin Iran, wato Islamic Revolution Guard Corps, wanda yake bai riƙe manyan muƙaman gwamnati a fili ba a tsawon shekaru. Ana ganin yana da tasiri sosai a harkokin siyasar Iran, musamman a cikin manyan hukumomin gwamnati da na addini. Mojtaba dai yana da mata ɗaya, wato Zahra Haddad Adel, ya ga shahararren ɗan siyasar Iran ɗin Gulam Ali Haddad Adel, inda yake da 'ya'ya uku, wato Muhammad Amin, Fatima Sada'ad da kuma Muhammad Bager. Mujtaba dai na daga cikin fitattun malamai masu tasiri a siyasar Iran, na kallon sa matsayin mutum mai muhimmiyar rawa wajen jagorantar al'amuran ƙasar a wannan lokaci. A daren jiya ne dai majalisar ƙwararru ta ƙasar Iran ɗin ta ayyana shi a matsayin sabon jagoran ƙasar bayan doguwar muhawara da kuma kaɗa ƙuri'a domin kaucewa barin ƙasar ba tare da jagoranci ba. Har ma ƙarshe majalisar ta buƙaci al'umma da hukumomin ƙasar su bayyana mubaya'arsu tare da ƙarfafa haɗin kai a ƙarƙashin sabon jagorancin. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.